Domin samun labarai masu saisaita natsuwa da jefa tausayi a cikin zukata, gami da fiddo mafita, ku yi subscribing Aminci Novels TV.
Rayuwar Bilkisu kashi na huɗu. Waɗannan bayan Allah shaida ne domin su kansu sun yarda da cewar Sharfaddin ba ƙaramin so yake yi wa Bilkisunsu ba. Don haka duk sanda Hajiya Lauratu ta yi sallah sai ta yi addu'a akan Allah ya nuna mata ranar da za a ɗaura auren Bilkisu da Sharfaddin. A nan muka kwana, yanzu kuma shirin zai ɗora. Babi na biyu. Shekaru 2 suka zo suka shuɗe, duk inda ake neman tsaftatacciyar soyayya, idan aka samu ta Bilkisu da Sharfaddin sai a gode wa Sarki Allah. Sau da dama Sharfaddin baya iya barci in dai Bilkisu tana makaranta, sai ya kirawo ta a waya ya ji zazzaƙar muryarta mai kama da busar sarewa don daɗi. Yau ma hakan ce ta kasance gare shi, misalin ƙarfe 11 na dare, kwance yake a kan gadonsa gaba ɗaya tunanin Bilkisu ya hana zuciyarsa sakat. Babu shiri ya ɗauko wayarsa ya buɗe sunanta ya buga. Lokaci ɗaya wayar ta fara ruri. Lokaci ɗaya wayar ta fara rurin neman agaji a ɗaya ɓangaren. Cikin nutsuwa Bilkisu ta ɗaga wayar gami da sallama. Ranka ya daɗe. Ke bacci, ranki ya daɗe. Ke bacci ma kike abinki. Ni kuwa gani soyayyarki ta hana ni bacci. Shi yasa na ce bari na kirawo ki na ji muryarki sahibata. Wani daɗi ya daɗa kama Bilkisu. Sai da ta ɗan yi dariya mara sauti sannan ta ce, Sharfaddin uban ‘ya'yana da yardar Allah. Wane irin tanadi ka yi mana ranar da aka ɗaura mana aure ni da kai? Aka kawo ni gidanka a matsayin amaryarka? Wayyo Bilkisu, a kullum na yi sallah ina roƙon Allah ya matso da nesa kusa, domin duk ranar da aka ce na aure ki, a lokacin ne za ki san ni masoyinki ne. Zan nuna wa duniya tsantsar ƙaunar da nake yi maki. Haƙiƙa ni Bilkisu dole na gode wa Allah da ya bani kai Sharfaddin a matsayin masoyina kuma abin ƙaunata. Don haka ni ma zan ci gaba da ƙaunar ka har ƙarshen numfashina. Amma ina da tambaya a gare ka ya Sharfaddin. Ina jin ki gimbiya mai gadon zinare. Yi tambayar ki na baki amsa domin ni naki ne ke kaɗai Bilkisu. Tambaya ta ita ce Sharfaddin, a kullum rana kana tunanina sau nawa? Kai ya Bilkisu, kwantar da hankalinki, amsar da zan baki ita ce duk wata harbawa da zuciyata take yi a koda yaushe tana harbawa ne da tunaninki. Ina cin abincin tunaninki, ina tafiya tunaninki, ko a makaranta tunaninki nake. Ke duk wani motsi da zan yi a duniya sai na tuna ki saboda tsagwaron son ki da ya yi wa gangar jikina mugun kamu. Haka masoyan suka yi ta musayar kalaman soyayya a cikin waya. A ƙarshe suka yi sallama kamar kada su rabu. A bayan wannan lokacin ne Bilkisu suka koma gida tunda sun gama jarabawar qualifying suka dawo don yin hutu. Ranar wata Litinin Malam Sunusi, ɗaya daga cikin malaman da suke koyarwa a makarantar su Bilkisu, ya diro ƙofar gidan Alhaji Mahmud ya aika wani almajiri cikin gidan ya yi masa sallama da Alhaji Mahmud. Cikin 'yan mintuna da ba su fi 5 ba, yaron ya dawo ya shaida masa cewar Alhajin yana zuwa. Jim kaɗan sai ga shi kuwa ya fito suka gaisa, inda a nan Malam Sunusi yake shaida masa cewar Bilkisu tana ɗaya daga cikin ɗaliban da suka samu nasarar cin jarabawar qualifying ta bana. Daɗi ya kama Alhaji Mahmud domin inda sabo ya saba da wannan ƙoƙari na Bilkisu. Tun tana ƙarama, tun tana makarantar firamare ita take zuwa ta ɗaya a ajinsu har zuwa lokacin da ta shiga makarantar sakandare. Cikin murna da zumuɗi Alhaji Mahmud ya zura hannunsa a aljihu ya ɗauko kuɗi naira 10,000 ya baiwa Malam Sunusi. Nan ya karɓa ya dinga zuba godiya. Da haka suka rabu da Alhaji Mahmud yana cikin farin ciki tare da yabawa ƙoƙari irin na Bilkisu, domin ya san duk irin kuɗin makarantar da ya kashe mata ba sa tafiya a banza, tunda Bilkisu zaƙwaƙwara ce wajen mai da kai a karatu, don haka Ya ɗauki alkawarin ko nawa zai kashe sai ya kashe ma kafin ya yi mata aure, ya ba ta ilimi mai nagarta. Tun da shi Alhaji Mahmud ya san a nan duniya ba shi da ɗa ko jika in ba Bilkisu da ya riƙe tun tana cikin tsumma ba. Yanayin garin ya yi daɗi gwanin sha'awa saboda iskar da take kaɗawa a yammacin sannu a hankali. Wannan ta sa hirar masoyan guda biyu ta ƙara armashi saboda yadda iskar ke kaɗawa sannu a hankali. Cikin nutsuwa Sharfaddin ya ƙara duban fuskar Bilkisu wacce ta sha kwalliya take ƙyalƙyali kamar madubi a cikin rana. Babban abin da ya ƙara burge shi a kwalliyar shine irin leshin jikinta wanda shi ne ya ɗinka mata da babbar sallah ta wuce. Cikin nutsuwa ya soma yi mata magana da cewa, "Anya Bilkisu baki karanci iya kwalliya ba kuwa? Saboda kwalliyarki kaɗai na ƙara ninka son da nake miki a zuciyata da ɓargona har da jinin jikina gaba ɗaya." Bilkisu ta sa dariya ta ce, "Don Allah Sharfaddin ka daina fasa mini kai da yawa. Ko dai ba'a kake yi mini ne?" "Ko ɗaya Bilkisu, kawai dai ni na san yabon gwani ne ya zama dole," Sharfaddin ya faɗa. Sharfaddin ya faɗa tare da ƙara kallonta, sannan ya ci gaba da cewa, "Maƙasudin zuwa na gurinki a yau shine na zo na bayyana miki murnata da farin ciki na a game da nasarar da kika samu ta cin jarrabawa. Domin tun da kika sanar da ni ta waya na kasance cikin farin ciki. Na san ko a cikin ɗalibai Bilkisu na ta daban ce. Wannan ta sa na matsu shekara ɗayar nan ta yi maza ta zo a ɗaura mana aurenmu mu sha biki." Bilkisu ta yi wani far da ido, kyawunta ya ƙara bayyana. Sannan ta kalli Sharfaddin ta ce, "Wai na tambaye ka, da ni da kai wa ya fi matsuwa a yi wannan auren ne?" A daidai wannan lokacin da Sharfaddin yake ƙoƙarin baiwa Bilkisu amsar tambayar ta, to a sannan ne Alhaji Mahmud ya fito daga cikin gidan hannunsa riƙe da sallaya da nufin zuwa masallaci don gabatar da sallar magariba. Har ƙasa Sharfaddin ya durƙusa ya gaishe shi, shi kuma ya amsa da faran-faran da sakin fuska. Haka kuma ba ƙaramin faranta ran Sharfaddin yake yi ba, domin ko ba komai ya san ya yi surukai na gari. Bayan gabatar da gaisuwa a tsakaninsu, Alhaji Mahmud ya umarci Bilkisu da ta shiga cikin gida ta samo wa Sharfaddin ruwan alwala a buta don yin sallah. "To Abba," Bilkisu ta amsa kana ta nufi cikin gidan yayin da Alhaji Mahmud ya nufi masallaci. Bayan Sharfaddin ya yi alwala ya yi sallah sai ya dawo suka ci gaba da hira irin ta masoya. Irin ta masoyan ƙwarai a wannan zamani. Ranar Laraba. Ranar wata Laraba. Ranar wata Laraba falon Alhaji Mahmud ya cika ya batse da 'yan uwansa na jini, ga limamin gari a zaune, gefe guda kuma ga amaryar Alhaji Mahmud Hajiya Hadiza wacce ya auro ta a Zaria kuma a can take da zama a ɗaya daga cikin gidajensa na can. Duk wannan taron gangamin da ake yin sa a yau a gidan Alhajin a cikin kwana 3 kacal ya gayyace shi domin muhimmancinsa a gare shi. A lokacin sauran kwana 2 Bilkisu ta koma makaranta, kowa ka kalla a wannan falon yana cikin nishaɗi har zuwa lokacin da hadiman gidan suka fara wadata gaban kowa da kayan ciye-ciye da lashe-lashe. Misalin ƙarfe 11:30 Alhaji Mahmud ya fito daga cikin ɗakinsa da ke cikin falon. A wannan lokacin duk wanda yake cikin falon ya gama bawa tumbinsa haƙƙinsa, ciki kuwa har da Bilkisu wacce ta sha wani ɗanyen boil shuɗi mai haske irin wanda ke jikin baffanta Alhaji Mahmud. Cikin nutsuwa Alhaji Mahmud ya zauna a kan kujerar da ke fuskantar duk mutanen da ke falon sannan ya fara magana da cewa, "Alhamdulillahi, na yi wa duk wanda ya halarci wannan kiran nawa da na yi shi cikin kwanaki 3 barka da zuwa, don haka mu fara yi wa Annabi salati." Sai da aka kwashe wajen mintuna 20 ana addu'a sannan aka shafa fatiha. Daga nan Alhaji Mahmud ya ci gaba da cewa, "Na san da yawa daga cikin 'yan uwana da suka hallara a wannan wajen sun matsu su ji dalilin wannan taro da na haɗa. To da farko dai zan fara da cewa ya ku 'yan uwana, ina so zan gabatar da wata muhimmiyar magana ce, amma don Allah ina so ku yi mata kyakkyawar fahimta idan kuma na gabatar da ita. Duk wanda bata yi wa daɗi ba to ya fito fili ya faɗa saboda a samu ɗinke ɓaraka.
Wannan gaskiya ne, cewar ɗaya daga cikin limaman da suke zaune. Alhaji Mahmud ya ci gaba da cewa, ya ku ‘yan uwana, kamar yadda kuka sani ne a duniya ba ni da ɗa ko jika a nan gidan idan ba Bilkisu ba. Wannan dalilin ya sa na yanke wata shawara a zuciyata. Ban faɗa wa kowa ba sai yau. Don haka dukkaninku yau ina so ku zama shaida. Maganar da zan faɗa ita ce dukkanin abin da na mallaka tun daga kuɗi, kadarori na, gidaje na na ƙasashen waje, a yau ni Alhaji Mahmud na raba su gida uku, na mallaka wa ‘yata Bilkisu kaso 2 bisa ukun nan. A tare da ni akwai takardun kadarorin da na bankin wanda a yanzu nake so in miƙa su kai tsaye ga Bilkisu, domin tuni lauyana ya gama tsara komai ya sa hannu kamar yadda ni ma na rattaba hannu. Gaba ɗaya falon ya ɗauki tafi da sowa, kowa ka kalla a falon murna yake, amma banda mutum uku, wato Hajiya Jummai, Hajiya Zainab da Hajiya Hadiza. Alhaji Mahmud ya ci gaba da cewa, saboda haka ga takardar da lauyana ya zo da ita, duk wanda abin ya shafa sai ya sa hannu. Hajiya Zainab ta miƙe a fusace. Hajiya Zainab ta miƙe a fusace ta ce, gaskiya Alhaji, wannan hukuncin da ka yanke ba zai yi ba. Rashin haihuwa ba hauka ba ne. Ni na sha wahalar Bilkisu a gidan nan tun tana ƙarama har zuwa yanzu. Haka kawai rana tsaka ka ɓullo da wannan magana? To wallahi da sake. Dakata mahaukaciya. Alhaji Mahmud ya daka mata tsawa. Ni nake auren ki ko ke kike aure na? Cikin masifa yake magana. Tunda abin ya zama haka, ku saurara, duk wacce take ganin wannan magana bata yi mata daɗi ba, to ga hanya nan a buɗe take. Babu lallai babu dole, domin duk wanda ya ce zai yi adawa da Bilkisu za mu sa ƙafar wando ɗaya da shi ko wane ne. Ganin yadda ran Alhaji Mahmud ya ɓaci yana ta faɗa, dole Hajiya Zainab ta ja bakinta ta tsuke ta zauna tana ‘yan ƙunaƙuni. An daɗe ana tattaunawa a falon tsakanin Liman da Alhaji Mahmud. Liman ya fito fili ya yi wa Alhaji Mahmud bayani sosai akan rabon gado kamar yadda Musulunci ya tsara komai. Amma Alhaji Mahmud ya rufe idonsa da son ya kyautata wa Bilkisu. To amma nasiha da Liman ya yi masa ta sa shi ya ce wasu daga cikin kadarorinsa ya bai wa matansa. Idan aka yi la'akari da wannan rabo na Alhaji Mahmud, abin da ya mallaka wa Bilkisu a cikin kaso 100, matansa ko kaso 1 ba su samu ba. Haka aka tashi daga wannan taro bayan lauyan Alhaji Mahmud ya gama rubuta takardun ya bai wa shaidu suka sa hannu. Haka aka tashi daga wannan taron, masu murna na yi, masu baƙin ciki na yi. Shi kansa Malam Inuwa mahaifin Bilkisu, ka zo ka ga murnar da yake yi, tunda ya san 'yan adawa sun ƙi Allah ya so. Bilkisu ta yi arziki, kuma ko ba komai 'yan adawa sun yi sake, ɗan zaki ya girma. Yayin da kowa yake ficewa daga falon, ita ma Hajiya Jummai ƙoƙarin ficewa take, zuciyarta cike da wani tunani na mugun nufi, wanda in har Allah ya taimake ta abin da take ayyanawa ya tabbata, to tana ganin kakarta ta yanke saƙa. Bayan mutanen da suka halarci falon gidan sun fita, sai Alhaji Mahmud ya umarci Bilkisu ta shirya. Ya umarci Bilkisu ta shirya ya kai ta kasuwa ta ƙarasa siyayyar kayan da za ta koma makaranta da su. Cikin minti 15 Bilkisu ta shirya, ya ɗauke ta a motarsa ƙirar Camry baƙa. Suka bar gidan suka nufi kasuwa. Bilkisu kenan, 'yan mata adon gari, yarinyar babanta. Gaba ɗaya yanzu mutanen babu Allah a ransu, kowa ya sa son zuciya a ransa. Jari hujja ya yi yawa, mutane ba su yin abu don Allah, shi ya sa masifu suka yi yawa a wannan duniyar tamu. Lamarin sai da a'i da neman sauƙi a gurin mai duka Allah Subhanahu wa ta'ala. Lamarin sai da a'i da neman sauƙi a gurin mai duka Allah Subhanahu wa ta'ala. Yau kwanan Bilkisu 2 da komawa makarantar kwana. Misalin ƙarfe 10 na safiyar wannan ranar Hajiya Jummai ta ziyarci gidan ƙaninta Alhaji Mahmud. Zuciyarta cike da tunanin neman mafita game da wani al'amari da ya dame ta a 'yan kwanakin nan. Lokacin da ta yi sallama, yayar mijinta ta yi lale marhabin da zuwanta. Hajiya ce a gidan namu? In ji Hajiya Zainab. Bayan Hajiya Jummai ta yi wa kanta mazauni a ɗaya daga cikin kujerun falon, sai Hajiya Zainab ta wadata ta da kayan karin kumallo. Tana ci suna 'yan hirarrakinsu. Ƙawayen juna kenan da Hausawa suke cewa sai hali ya zo ɗaya ake abota.
Shi ya sa da wuya ka ji saɓani a tsakaninsu. Sai da Hajiya Jummai ta gama cin abinci ta ƙoshi, ta kora lemon kwali, ta wanke hannunta, sannan ta fuskanci Hajiya Zainab. Hajiya, kin san abin da ya kawo ni wajenki? Hajiya Zainab ta girgiza kai alamar a'a. Hajiya Jummai ta ci gaba da cewa, ko ban faɗa miki ba kin san ni ma ban ji daɗin rabon da Alhaji ya yi ba ran nan. Dan dai kar na yi magana ne a ce na goyi bayan ki. Dama ana cewa bakinmu ɗaya da ke. To tun ranar na yanke wata shawara a zuciyata, na ce zan zo na same ki mu tattauna daga baya. Dama abin da na yanke cewa na yi, idan kina ganin da dama me zai hana ki goya min baya na haɗa Bilkisu aure da yaron wajena Bello? Kin gane dabara ta? Hajiya Zainab ta ce a'a. Sai Hajiya Jummai ta ci gaba, dabara ta ita ce, kin ga ke dai ba haihuwa kika yi da Alhaji ba, amma saboda neman suna ya ɗauki kaso mafi tsoka a dukiyarsa ya baiwa Bilkisu don ya burge mutanen gari. To kin ga idan Bello ya auri Bilkisu suka haihu, to dukiyar Bilkisun da Bilkisun duk abin da ta mallaka sun dawo ƙarƙashin ikon mu kenan. Wannan magana da Hajiya Jummai lokaci ɗaya ta samu karɓuwa a gurin Hajiya Zainab, ta ce haƙiƙa Hajiya maganar ki abar dubawa ce sosai, dai wani hanzari ba gudu ba. Yaya za mu yi da saurayin Bilkisu Sharfaddin wanda take jarabar so? Hajiya Jummai ta ce kar ki damu, ni zan same shi a matsayina na yayar baban Bilkisu na yi masa magana akan ya rabu da ita, idan kuma ya ƙi ta daɗi sai mu biyo masa ta bayan gida. Hajiya Jummai ta yi wa Hajiya Zainab raɗa a kunne, sai suka ƙyalƙyale da dariya. Da haka Hajiya Jummai ta yi sallama da Hajiya Zainab ta bar gidan. To masu sauraro, a nan za mu kwana, sai ku tara da mu a zuwan kashi na gaba idan mai duka ya kai mu. Don Allah a ci gaba da ba mu ƙarfin gwiwa ta hanyar danna mana subscribe, like, comment. Comment ɗinku shine ƙarfin gwiwarmu. Idan ba kwa yi, ƙarfin gwiwarmu yana raguwa. Muna gani kamar ba kwa jin daɗin abin da muke ɗaura muku. Ma'assalam.